فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, wanda shine yammacin 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda kuma shine ranar 22 ga watan Maris na shekarar miladiya ta 2024, daga wannan masallaci na Masjid Umar Ibn al-Khattab da aka fi sani da suna Dandali da ke nan Tudun Wadan Zaria a Nigeria, a inda muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Wannan shine darasi na biyu kenan insha Allah cikin jerin darussa daga tafsirin suratu Idha Shamsu Kuwirat. Allah zai karanta mana daga farkon sura zuwa aya ta 14 kenan ko?
Na'am.
Alimat nafsun ma ahdarat. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت.
Na kafin mu shiga cikin karatu, akwai rasuwa da aka yi na sirikin ɗan'uwa Malam Aminu, wanda ɗaya ne daga cikin jami'an wannan masallaci. Allah ya yi sirikin shi kuma kawunsa ne rasuwa. Muna addu'a Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta.
Amin.
Allah kuma ya gafarta mai shi da sauran duka mamatanmu na kusa da na nesa. Na'am, a jiya mun fara fassara waɗannan ayoyi wanda su ne shafin farko ko kuma falle ɗaya daga cikin fallaye guda biyu na sura. Sharuɗan da Allah ya kawo da bayani akan abubuwan da za su faru gab da tashin alkiyama da kuma da zaran an busa ƙaho ɗin, tun daga kan naɗa rana da wargajewa da taurari za su yi, da duwatsu za a narkar da su a mai da su ƙasa, a nike su ko a mai da su ma su zama wato kamar narkakkiyar dalma, kamar yadda Allah ya faɗa, wata kunul jibalu kal'ihin, ko kuma a mai da su kamar yashi, wa kanat jibalu kathiban mahila. Sannan haka nan raƙuma da sauran dukiyoyi waɗanda mutane suke alkinta su, saboda tashin hankalin alkiyama kowa zai fita batun wata dukiya tashi. Haka nan kuma dukkanin dabbobi za a tattara su a wuri guda, a inda za a umarce su su zama ƙasa su dukansu. Su kuma koguna ruwansu zai ƙare, a waye gari sun kama da wuta ga baki ɗaya. Hakanan dukkanin rayuka Waɗanda suka riga suka rabu da jikunansu a lokacin mutuwa, Allah Maɗaukakin sarki zai umarci waɗannan rayuka su dawo jikin jikunansu. To nan muka tsaya, sai muka fara bayani game da faɗin Allah, wa idal mau'udatu su'ilat. Allah ya ce wa idal mau'udatu, kuma idan al-mau'uda, wadda aka kashe ta, su'ilat, aka tambaye ta, bi ayyi dhanbin qutilat, aka ce mata laifin me kika yi aka kashe ki? Abin da ake nufi da al-mau'uda shine wato wadda aka danne ta da ƙasa har nauyin ƙasa ya kashe ta. Alwa'adu shine athiqal, nauyi, kamar da Allah yake cewa wala yaquduhu hifdhuhuma, ay wala yathqulu alayhi. Kiyaye sammai da ƙasa ba shi da nauyi a wurin Allah. To wannan al'ada ta alwa'ad wata al'ada ce tsohuwa a cikin al'adun Larabawa a jahiliya, daga cikin kuma munanan al'adun da Allah madaukin sarki ya yi magana a kansu a cikin Alkur'ani, kuma shari'ar musulunci ta yaƙe su. Allah ya ba mu labari ayoyi daban-daban cewa Larabawa sun kasance suna kashe 'ya'yansu, musamman 'ya'ya mata, kamar faɗin Allah da yake cewa wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, muswaddan wa huwa kadhib. Ko Allah ya ce idan aka yi ma ɗayansu bishara da abin da yake bugawa Allah Ubangiji misali da shi, da suke cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. To Allah ya ce idan aka yi ma ɗayansu bishara da cewa an masa haihuwar ɗiya mace, fuskar shi takan yi baƙi, yana cikin damuwa. Wannan ta cikin Zukhruf kenan. A cikin Nahal kuma Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha, idan aka yi wa ɗayansu bishara da ɗiya mace, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi, zuwa ƙarshen ayoyin. Kusan dai ma'anarsu ɗaya. A cikin Isra'i kuma sai Allah yake cewa wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, kar ku dinga kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu muke azurta su kuma muke azurta ku. A can baya kuma wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum, cikin An'am kenan, wa iyyakum. Wannan dai akwai sirrori na balaga da ba muhallin magana akan su ba ne. Haka Allah ya ba mu labari cewa shaidanu ne suka zayyana musu wannan tunanin. Wa kadhalika zayyana li kathirin min al-mushrikina qatla auladihim shuraka'uhum. Haka wato shaidanu suka zayyana wa da dama daga cikin kafirai su dinga kashe 'ya'yansu. Wannan ma cikin suratul An'am kenan. Haka nan Allah madaukakin sarki ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan zai yi ma mata mubaya'a to ya musu sharadi har da wannan da Allah yake cewa wala Allah ya shirkna ko wala yaznina wala yaqtulna auladahunna, kuma kar su dinga kashe 'ya'yansu maza. Saboda akwai sura biyu na yanayin yadda ake kisa. Na farko shine ita kanta mace idan lokacin haihuwa ya kusa, da zaran ta zo yin naƙuda, sukan tona rami a gaban inda za su yi naƙuda. Tana gama haihuwa, da zarar an ce mata ɗan zai fada cikin wannan ramin, da zarar an ce ya mace ce, sai a mai da ƙasa kawai a rufe daranta da komai. To idan ko ba a yi wannan ba, sai a ɗauke ta a kai ta reno ƙauye, a ɓoye ta har sai ta kai aƙalla shekara 6 ko 7, ana sa mata kayan maza, ana lulluɓe ta don ka a gane cewa mace ce. Daga baya sai mahaifinta sai ya je sa ya mata kwalliya, sai ya ɗauke ta, sai ya je sai ya kashe. Haka suke yin wannan mummunan ɗabi'a. Shi sa za mu ga a cikin hadisai da dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani da tankiya akan wannan, kamar hadisin Bukhari da Muslim daga sahabi Al-Mughira ibn Shu'ba, Allah ya kara masa yadda, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah harrama alaikum uquqal ummahat, lalle Allah ya haramta muku wulaƙanta iyaye, sai ya ce wa wa'adal banat, da kashe 'ya'ya mata. Wannan yana cikin Bukhari da Muslim. Ya zo kuma a cikin Sunan Abi Dawud har ila yau, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kanat lahu untha falam ya'idha wa lam yuhinha wa lam yuthir waladahu alaiha adkhalahu Allahu aljanna. Annabi ya ce duk wanda Allah ya bashi ɗiya mace sai bai kashe ta ba, bai wulaƙanta ta ba, bai fifita 'ya'yan shi maza a kanta ba, to Allah zai shigar da shi aljanna. A wata riwaya da ke cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda Allah ya jarabce shi da waɗannan 'ya'ya mata guda biyu ko sama da haka, sai ya haƙuri da su, ya musu tarbiyya har suka ga mutanen kirki, har ya aurar da su, Annabi ya ce to ni da shi za mu shiga aljanna kafada da kafada. Duk waɗannan hadisan sun zo ne don kwaɗaitarwa zuwa ga falalar 'ya'ya mata da jan kunne da hani zuwa ga wulaƙanta su. Saboda mene? Saboda ɗabi'a ta yaɗu a cikin Larabawa. Sai za ka ga har mawaƙan Larabawa suna yawan ambatanta. Alfarasdak yana yin waƙa, yana cika baki, yana nuna cewa su a danginsu ba sa yin wannan aikin barna. Yake cewa min allazi mana alwa'idati wa ahyal wa'ida falam yu'idi. Yace a cikin mu ne akwai wanda in za a kashe 'ya'ya mata yana zuwa ya fanshe su. In ya ji labarin wani zai kashe 'yarsa, wani kakan shi ne mai suna Sasa, in ya ji labarin wani na da ɗiya mace yana nan yana shirin zai kashe ta, sai ya tafi gidan mutumin. In ya fi ƙarfin shi sai je da ƙarfi ya ƙwace ta. Haka yake, zai je da sojojin shi ya kwato ta kawai ta wada ita. Idan kuma wanda bai fi ƙarfin shi ne, zai je lallashe shi har ya biya kuɗin fansa. Saboda haka ya tara 'ya'ya mata da yawa a gidan shi. An ce bayan ya rasu an samu ɗiya mata a gidan shi sama da 300 waɗanda suke ƙarƙashin shi. Kamar ya buɗe wani muhayyam kenan, kamar wani IDP camp da yake ajiye su. To saka dangin shi har shekara aru aru suna alfahari da wannan halin kirkin da yake. Haka za mu ga Hassan shi ma yana ba da labari, ya ce wa mawqudatun maqburatin fi mafazatin. Saboda abu ne da ya yaɗu a cikinsu. Amma duk da haka malaman tarihi sun tantance cewa ba dukkanin Larabawa ne suke yin wannan. Domin da dukkanin Larabawa suna yin wannan, da ma'anar shi babu yadda za a samu 'ya'ya mata a cikin Larabawa har su aure, har su girma, har ma su sake haihuwa, da sun kashe al'umma su gaba ɗaya. Saboda haka wasu Larabawa ne suke yi, daga cikinsu akwai Mudar suna yi, Khuza'a suna yin wannan, haka nan Banu Tamim. A Banu Tamim su ne suka fara yin wannan ɗabi'a, don haka ta fi yaɗuwa a cikinsu fiye da kowace ƙabila cikin Larabawa. An ruwaito cewa kamar yadda wato al'imamu Alƙalƙashin ya ba da labari a littafin Subhul A'sha fi Sina'atil Insha, yake cewa tarihin wannan al'ada a cikin Banu Tamim shine akwai wani mutum mai suna Qais ibn Asim al-Minqari at-Tamimi. Wannan mutumin ya riski musulunci, ya musulunta, da aka sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko a lokacin da ya musulunta sai da ya ga wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na kasance a jahiliya na turbine ƴaƴana guda tara mata da hannuna, yanzu ya zan yi? Nabi ya ce mishi to abin da za ka yi shine ka yanta baiwa maimakon kowace ɗiya da ka kashe. Ya ce ba ni da bayin da zan yanta, amma ni mutum ne da nake da arzikin raƙuma. Sai annabi ya ce mishi to kai sadaka da raƙuma babba guda ɗaya a madadin kowace ɗiya taka da ka kashe. Wannan yana cikin littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Saboda haka abin da ya faru da shi ya ɗauki wannan alwashin shine ya taɓa yin faɗa tsakanin ƙabilarsa da wata ƙabila. Sai waɗancan ƙabilar suka kame 'ya'ya mata da yawa a cikin zuriyarsa a matsayin bayi suka tafi da su. To a ciki har da 'yar shi ta cikin shi, a ciki har da matar shi, a ciki da 'ya'yan mata da yawa da suke da alaƙa da shi. To bayan shekaru sai aka yi sulhu. Da aka yi sulhu sai aka ce to a cikin ƙa'idojin sulhun shine kowa su dawo da abokan sulhun su fursunan da suka kama, amma mata za a ba su zaɓi. Saboda ta riga ta zauna a gurin wani ta daɗe da shi, za a ba ta zaɓi in tana son ci gaba da zama da shi a matsayin uba ko miji to a batta, in ba ta so ta dawo. Da aka ba su zaɓi sai wata cikin matan shi sai ta zaɓi cewa ita ba za ta dawo wurin shi ba, za ta ci gaba da zama a gun wanda ya kama ta. Kasan su mata ba ruwansu, wanda kyauta musu shine nasu. Ba kwanaki aka yi haka da wata da 'yan Boko Haram suka kama ba, aka dawo ta dinga kuka cewa za ta koma gun mijinta. Dan Boko Haram sun kama 'ya'yan mutane shekara da shekaru, ya aure wata, ya kyautata mata har ta saba da shi. Da aka je jami'an tsaro suka kamo su suka dawo da su, ta dinga kuka tana begen mijinta. Da aka ce me yasa, tana so ta koma gun mijinta a daji. Wannan shine ɗabi'a ɗiya mace, wanda ya mata ihsani shine nata.
To shi wannan Qais ibn Asim din sai ya ji bakin ciki, ya ji damuwa, shine ya ɗauki alwashin cewa to shi daga yanzu da haifa mishi ɗiya mace kai kashe ta zai. An ce shine ya fara sunnanta wannan abu. To daga nan sai kuma Larabawa suka faɗaɗa al'adar, suka faɗaɗa kuma dalilan. Wasu dalilin su tsoron kada irin wannan ya faru da ɗiyarsu, a kama ta ko matarsu ta zo ta ƙaunaci wani wanda ba sa so. Wasu tsoron cewa kada su mutu a rasa wanda zai riƙe 'ya'yansu. Wasu tsoron cewa kada 'ya'yansu su rasa maza ko 'ya'yansu su yi cikin shege. Duka dai waɗannan asbabu ɗin, ko talauci ko wani abu. Saboda haka dalilan suna da yawa waɗanda suka haifar da wannan al'ada ta yaɗu sosai a cikin Larabawa. Shi sa Ƙur'ani ya ambace ta a wurare daban-daban. Akwai kisa mashahuriya da ake ruwaitowa daga Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, cewa yakan yi nadama abubuwa guda biyu. Da ɗaya yakan yi nadama, ɗaya kuma ya tuna yakan yi dariya. An ce ya ce ɗaya daga cikin abin da ke sa shi nadama ɗin shine cewa ya taɓa rufe 'yar shi da ranta, har ma tana ƙoƙarin ta kaɗe mishi ƙasa daga gemunsa, shi kuma yana tura ta cikin rami. Da kuma cewa yana da wani ubangiji da ya ƙera gunki na biskit, wanda ya je yunwa sai ya dinga ɓantaran shi yana ci. To wannan kuma yana ba shi dariya. Wannan kisa ce mashahuriya, amma bata inganta daga Umar dan Khattab ba, wallahu a'lam. To akwai wani iskali har ila yau game da wannan mas'alar, shine al-Imam Abu Dawuda ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa annabi ya ce alwa'ida wal mawquda fin nari, da wadda aka turbina a ƙasa da kuma uwarta wadda ta turbine ta din, aka ce annabi ya ce duka ƴan wuta ne. Sai dai wannan hadisi da wannan lafazi na Abu Dawuda bai inganta ba. Amma kuma akwai wani lafazi wanda al-Imam Ahmad ibn Hanbal ne ya ruwaito shi da shi da Abul Qasim al-Baghawi a cikin Mu'jamus Sahaba, da kuma al-Imam Ad-Daraqutni shi ma ya ruwaito shi, cewa wani mutum mai suna Salama ibn Yazid an-Nakhai, wanda sahabi ne, ya ce sun tashi da shi da wani ɗan uwansa suka tafi gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da muka je sai muka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka ci mishi, ya Rasulullah, inna ummana Mulaika, mahaifiyarmu wanda ake cewa Mulaika, ta kasance a zamanin jahiliya kanat tasilur rahima wa taqadi daifa wa taf'alu wa taf'alu. Suka ce muna da mahaifiya a jahiliya, ta kasance mutum mai kirki ce, tana kyautata ma baki, tana taimakawa talakawa, tana dukkanin ayyukan alkhairi da aka saba yi tana yi. Suka ce halakat fil jahiliya, amma ta mutu kafin musulunci. Fahal zalika nafi'uha, wannan zai amfani ta a wurin Allah shay'an, wani abu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, babu abin da zai amfani tunda bata yi imani ba. Sai suka ƙara cewa wa annaha kanat wa'adat ukhtan laha fil jahiliya, to kuma har ila yau ta taba kashe wata kanwata a jahiliya da irin wannan kisan da ake. Fa hal zalika nafi'un laha shay'an, to wannan din zai amfane ta? Domin su abunsu wani aikin kirki ne suke tsammani. Sai annabi ya ce musu alwa'idatu wal mawqudatu fin nar, da ita uwar taku da ta kashe da kanwarta da aka kashe din duka yan wuta ne. Sai ce illa an tudrika alwa'idatu al-islam fa ya'fu Allahu anha, sai inda a ce wadda ta yi kisan ta riski musulunci, ta tuba ta musulunta, to da sai Allah ya yafe mata. Wannan hadisi ne sahihi, riwaya ce ingantacciya. Al-Imam al-Bukhari ma yana daga cikin malaman da suka karfafe ta a cikin littafin shi mai suna At-Tarikhul Kabir cikin mujalladin sa na 4. Hakanan al-Imam Ad-Daraqutni a cikin Al-Ilzamat da cikin littafin shi Kitabul Ilal, da kuma al-Imam an-Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra, da Abul Qasim al-Baghawi a cikin Mujam Sahaba, kamar yadda muka ambata, dukkanin su ruwaito shi, kuma hadisi ne ya inganta. To amma sai wasu malamai suka ce lalle akwai rikici game da ma'anar wannan hadisi. Ita alwa'ida wadda ta yi kisan, abu ne mai sauƙi a fahimci dalilin da yasa za ta zama yar wuta, so ta yi zalunci, ta yi kisa bisa zalunci. To amma ita wadda aka kashe din fa, mu kalli kamar zahirin wannan aya, wa idal mawqudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, kaga ba zanubin ta ba ne. Da kuma irin faɗin Allah, Allah taziru waziratu wizra ukhra, cewa dan adam zunubin wani bai shafan wani.
To malamai suka yi ta tattaunawa akan me za a faɗa game da fassara wannan. Daga cikinsu akwai al-Imamu Ibn Qayyim al-Jawziya yayi magana akai, akwai al-Imamu Abu Sulaiman al-Khattabi a cikin sharhin da yayi ma littafin abin nan wato Sunan Abi Dawud, da makamantan malamai ire-iren waɗannan. Ƙarshe dai in ka tattara maganganun malamai, abin da suke cewa shine wannan labarin ya shafi wannan kissa ce a keɓance, ba hukunci ne gama gari ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci ne akan wannan kadiyar da aka tambaye shi akai. Amma in ba haka ba, sauran 'ya'yan mushrikai da suka mutu suna yara ba su balaga ba, hukuncinsu sananne ne a gurin malaman musulunci. Abu mafi shahara game da hukuncinsu shine abin da aka ruwaito wanda yana cikin littafin Abu Dawud har ila yau da littafin As-Sunna na Ibn Abi Asim da wasu littattafai, cewa ranar alkiyama da wanda ya mutu yana yaro, da wanda ya mutu a mahaukaci, da ahlul fatara waɗanda labarin annabta bai taɓa kai su ba, Allah madaukakin sarki zai tara su a gefe guda, sannan sai a ce ku tashi ku tafi wuta. Wasu daga cikinsu sai su tashi su kama hanyar tafiya wuta, wasu kuma su tsaya suna gaddama cewa su ya za su ce su tafi wuta bayan su ba aiko musu da annabi ba, bayan su ba su samu labarin annabta ba, bayan sun mutu suna yara da sauransu. Sai Allah ya ce to ku waɗancan da kuka yi niyyar tafiya wuta, ku dawo ku tafi aljanna. Kun nuna abin da za ku yi a duniya in an aiko annabawa za ku bi. Ku kuma da kuka ce ba za ku je ba, kuma kun nuna ɗabi'a ku cewa ko da a duniya ne aka aiko annabawa gare ku, za ku yi taurin kai. Saboda haka sanadiyar haka za a raba su da wannan hukuncin 'yan wutan cikinsu da 'yan aljannan cikinsu. Wannan hadisi ne tabbatacce, yana cikin Sunan Abi Dawud. Saboda haka wannan shine hukuncin da za a musu. Amma a wannan hadisi shi na cikin Sunan Imam Ahmad ibn Hanbal, ga ma'anar da malamai suka bashi cewa ya shafi wannan kissa ce daban. To a ƙarƙashin wannan gaba, abin da zai resantu zuwa ga wannan shine mu fahimci wato kimar da musulunci ya bai wa ɗiyamace. Musulunci ya girmama ɗiyamace, ya darajta ta, ya nuna wa al'umma cewa da maza da mata duk ɗaya ne a matsayinsu na bayin Allah, a matsayinsu na wanda ake umarcinsu da su bi shari'ar Allah, a matsayinsu na wanda suka cancanta a girmama su a matsayinsu na bayi da Allah ya halitta, waɗanda kuma suke da 'yancin rayuwa da 'yancin mallaka da 'yancin tunani da sauransu. Shi sa Allah yakan haɗa su ya ce al-mu'minuna wal mu'minatu, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qaniti wal qanitat. Haka nan kuma a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innar rijala innan nisaa shaqa'iqur rijali, ko kuma innar rijala shaqa'iqun nisa'i. Lalle da maza da mata duka matsayin su ɗaya a wurin shari'a. Bambance bambancen da aka bayar kuma ko waɗanne ya danganta da wata maslaha da shari'a ta kalla game da aure, game da gado, game da cinikayya, game da kiwama da sauransu. Wannan kuma ya danganta ne da abin da shari'a ta duba na maslaha. Amma dai a idan shari'a duka matsayinsu ɗaya. Mace ta yi sallah, ladan da za a bata irin wanda za a ba namiji. In ta yi aikin hajji, ladan da za a bata irin wanda za a ba namiji. Haka dai, haka dai, haka dai. Wannan yana da gaskiya abin da za a lura. Musulunci ya yaƙi da duk wata ɗabi'a da ke wulaƙanta mace, kamar wannan kisa, kamar ɗabi'ar wato hana su gado da hana su 'yancin zaɓen miji da maishe su kamar abin siyarwa, kamar sila waɗanda ake caccanza a mallakarsu. Har a Larabawa sun kasance a jahiliya, idan mutum ya rasu, ɗansa na cikinsa yana iya gaje matan shi wadda ba mahaifiyarsa ba. Mutum ya gaji matan babansa ya mai da ita kamar sadaka. Wannan yana da gaske muguwar ɗabi'ar da musulunci ya yaƙi da ita, kamar da Ƙur'ani ba da labari. Saboda haka Turawa ba su riga musulunci sanin 'yancin mace ba. Hasali masu abin da suka kawo na 'yancin mata wani salon makirci ne da salon yaudara da ƙoƙarin fitar da mata daga mutuncinsu zuwa abin da zai halaka su, kamar yadda ake gani a aikace. Kuma ko a cikinsu masu hankalin cikinsu da masu hangen nesa suna Allah wadarai da yaƙi da wannan kamfen na feminism wanda aka shigar da shi cikin kowace saha ta rayuwa a yanzu. Allah ya tsare mu. Sannan kuma musulunci ya nuna kwaɗaitarwa zuwa ga darajar 'ya'ya ga baki ɗayansu, musamman su mata ɗin. Sannan musulunci bai yarda da ɗabi'ar da mutane suke da ita, wanda ita ma ta yaɗu a yanzu, ta ƙyamar haihuwa ba, ko da wace hanya, Ko da wace manufa, ko da wani tunani, Musulunci yana Allah wadare ɗabi'ar kyamar haihuwa da kyamar 'ya'ya, da tunanin cewa idan mutum ya tara 'ya'ya to ya ja wa kanshi rigima ko fitina, ko ya kira wa kanshi talauci ko wani tashin hankali. Wannan duka tunani ne mara kyau, ɗabi'a ce wadda shari'a ba ta da ita ba. Idan ka kalli adabiyat na addini tun daga Qur'ani da hadithi, za ka samu nasoshi masu yawa da suke nuna falalar 'ya'ya, cewa arziki ne, albarka ne, alheri ne, kyauta ce daga Allah. Hatta annabawa suna addu'a, suna neman Allah ya ba su haihuwa. Annabi Ibrahim yana cewa: "Rabbi habli minas salihin." Annabi Zakariya ya shahara da addu'a: "Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithi." Da Allah ya ba Annabi Dawuda da ya ce: "Wa habna li Dawuda Sulaiman", sai muka mishi kyautar da Sulaiman, ni'mal abd innahu awwab. Haka nan Allah yake cewa: "Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha." Ya kira da suna kyauta, kyauta ce Allah yake bayarwa. Haka nan Allah ya mutane gorin karanta da kuma yadda yawa ya zama musu alkhairi: "Wadhkuru idza antum qalilan fakaththarakum." Haka Banu Isra'ila mai Allah ya ce: "Wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nafira." Allah ya ce muka ƙara muku yawa ta hanyar ƙara muku yawan al'umma, ta yawaitan 'ya'yanku da dukiyarku, muka sa ku al'umma da tafi kowace yawa, wa ja'alnakum akthara nafira. Mu kalli wannan irin abin nan, irin waɗannan ayoyi. Haka na addu'ar annabawa: "Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun." Allah ka sanya mana daga 'ya'yanmu da zurriyarmu abin jin daɗi. Allah ya ce: "Wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya." Ga sanan da yawa a cikin Alkur'ani waɗanda ba su da safo a wannan kankanin lokacin ba. To abin mamaki shine musulmi ya watsi da duk waɗannan ayoyin, kawai ya kama tunani irin na Turawa, wanda Turawan nan a yanzu, bayan kamar shekara 50 da suka fara wannan kamfen ɗin, ƙasashen da aka fara kamfen ɗin irin Canada, irin Italy, irin Jamus, sun riga sun shiga cikin wata sawarwara. Al'ummarsu tana fuskantar ƙarewa saboda an wayi gari dattawa sun fi matasa yawa, ba su da manpower na ɗan adam. Mutane da suke productive age daga shekara 18 zuwa 35 ko 40, waɗanda za su yi ayyuka na ƙwaƙwalwa, ayyuka na ofis, ayyuka na tunani, ayyukan soja, karantarwa, ɗan sanda, malaman makaranta, duk ba su da shi, sai dai retiring age suke da shi. Sau da kashi sai suka buɗe ƙofofin ƙasashensu ga hijira, suna ta kwasan mutane daga ko'ina, suna wani sabon wato bautar da mutane. Bayan sun yi wa kansu warwara, sun ɓata sequence ɗin al'ummarsu, sun canza sunna Allah game da al'umma. Saboda mu kuma a yanzu shine muke karɓan wannan kamfen ɗin. Ga nan ana yi a ko'ina, ana yayata shi a jaridu da gidajen rediyo. In ka je asibitoci, ana ta zuga mata akan kasa haihu. To wannan bala'i ne, fitina ce. Har kuma abin ya kai ga har malamai sun shiga, har malamai suna yin kamfen akan cewa a daina haihuwa. To wallahi ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mai aure, mu hayayyafa, saboda al'umma shi ta yawa, da ranar alkiyama yayi ma sauran al'ummomi alfahari da yawan al'umma. Har yake cewa zan ga wata al'umma ta dinkaro, sai in ɗauka al'umma ta ce, ashe al'umma Annabi Musa ce. Ina fatan ta zama al'umma ta, sai a ce min ba al'umma ta bace, Banu Isra'ila ne. Yace sai na ga bayan nan ga wata al'umma ta tinkaro wata wacce yawa. To shubha da ake sawa mutane shine sai a ce ai idan 'ya'yanka ba mutanen kirki ba ne, annabi ba zai alfahari da su ba. To abinda zaka tambaya, shi dai annabi faɗi wannan a cikin hadisin ba, annabi shi bai faɗa ba, shi a wajen yawa kawai ya faɗa. Shi bai faɗi cewa mutanen kirki yake buƙata ba a wajen maganar yawa. Kuma Banu Isra'ila da za su zama su ne na biyu a yawa, kowa ya san ba mutanen kirki ba ne, amma haka Annabi Musa yake son kayan shi. So a wajen ana maganar yawa ne. In aka dawo individually, kai a matsayinka na uba, mas'uliyar ka ce in ka haife su ka musu tarbiyya. In baka musu ba, wannan kuma Allah na da hukunci da zai maka a ƙarshen musu tarbiyya. Amma dai an gwada an ga cewa rage yawan haihuwa ba shine solution to talauci ba.
Kuma ba shine solution to tarbiyya ba. Mutum nawa ne suka haifi 'ya'ya da yawa suka musu tarbiyya? Wani kuma ya haifi ɗa ɗaya, biyu, kuma yana da kuɗi ya kasa musu tarbiyya. Ashe ba shine ma'aunin ba kenan. Yawa ko kankanta ba shine ma'auni ba. Ka tashi ka nemi arzikin Allah, ka tsaya tsayin daka kan 'ya'yanka, ga cewa sun yi abin da ya kamata, ka yi addu'a. Idan Allah ya so sai ya gyara maka su, ka ci riba. Idan Allah ya so jarabce ka, sai ya jarabce ka. In kai haƙuri, nan ma ka samu ladan haƙuri, saboda ya jarabci annabawa ma. Annabi Nuhu, kowa ya san jaraba da Allah ya mishi game da ɗan shi. Ya jarabci annabawa, ya jarabci salihai, ya jarabci duk wasu mutane. Ga Annabi Yakuba da Allah ya jarabce shi da 'ya'yan shi, 'yan uwan Annabi Yusuf, me ba su mishi ba? Sai da suka sa shi ya kuka har idanun shi ya yi fari, ya koma kamar makaho. Saboda haka Allah yana da yancin, yana da daman ya jarabci mutum da 'ya'ya, amma dai solution game da wannan fitanar rayuwar to ba shine daina haihuwa ba, ba shi ba ne. Wannan Turawa ma sun gwada, sun ga bai dace ba. Shi za suka kawo mana, saboda suna so su halakar da mu, mu kuma muka karɓa, saboda muna da mun makance. Duk abin da Turawa suka kawo muka karɓa muke. Duk abin da suka kawo suka ce mana daidai, ko da Qur'ani ya ce mana ba daidai ba ne, sai mu bar na Qur'ani mu anshi nasu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da request a gurin mu cewa mu haifa mishi ƴaƴa, al'umma shi ta yawa. A wajen wannan lissafin yawa yawa ake nema. A wajen abin da Allah ya ɗaura maka ne kuma aka neme ka da kai musu tarbiyya su zama mutanen kirki. Amma kasancewa zaman su mutanen kirki baya hannunka, kai dai ka yi abin da aka umarce ka, Allah ne yake mai da su kirki. Zaman su mutanen kirki bai da alaka da yawan su ko ƙarancin su. Arzikinka ko rashin arzikinka bai da alaka da yawan su ko ƙarancin su. Akwai mutumin da yanzu haka bai da mata, shi kadai, amma bai iya ci da bakin shi, sai an bashi sadaka abinci. Yau ɗin nan an yi magarba. Akwai kuma mutumin da yake da 'ya'ya 50, zai ci da su kuma ya ba wasu sadaka. Ba haka ba ne, jama'a? To an ashe muna ganin waƙi sai mu canza abin da Allah ya faɗa, abin da shari'a ta kawo, mu bi wani shiriri ta kawai daga Turawa wanda ba sa ƙauna addinin Allah, ba sa ƙauna ci gaban mu. Saboda haka jama'a, mu dawo cikin taitayin mu. Waɗannan hanyoyi da ake bi na da campaign da sauransu na maganar tahdidun nasal ko family planning ko makamantansu, duka yaudara ce ta Turawa, yaudara ce ta wato abin nan Yahudawa against duniyar Musulmai. Larabawa sun fi mu shiga cikin wannan haɗarin, saboda su sun karɓa kai tsaye a yanzu. Akwai ƙasashen Larabawa da suke da dokoki ma kamar yadda ake da su a ƙasashen Turawa, suna da dokoki game da adadin haihuwa. Kuma ita wato atharwal insaniya, human resources, ai arziki ne shi kanshi in an yi utilizing din shi. In ba utilizing ba ne yake zama burden. Yanzu China ke sun fi kowa yawa, amma ba su taba ganin yawansu a matsayin aibi ba, saboda suna utilizing din yawansu. Haka ita kanta America ta daga ƙasashe masu yawan al'umma, haka India. Duk wata ƙasa da take da yawa tana da potentiality na ta zama babbar ƙasa in ta yi alkinta yawanta. Amma mu saboda ba mu samu shugabanci mai kyau wanda zai kalli resources din a alkinta su ba, shi sa muke ganin waɗannan matsalolin. To amma dai solution ba shine daina haihuwa ba. Allah ya kyauta. Allah ya ce wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idha suhufu nushirat, ko? Wa idha suhufu nushirat. Allah ya ce wa idha suhufu, haka nan kuma idan takaddu, nushirat, ana karantawa da nushirat da tashili, ana kuma karantawa da nushirat a wasu kira'o'in. Wasu malamai ma kamar wato Ibnu Jarir Tabari da shi da Ibnu Kathirin suna ganin kira'an nushirat ma ta fi inganci, saboda jam'i ne. Suka kafa hujja da wancan an yu'ta suhufan munashshara. Munashshara daga nashara yunashiru munashshara. Inda an ce kuma suhufan manshura, to shine zai ba da wannan daga nashara mara shadda din. Amma dai dukkanin su kira'o'i ne tabbatattu a cikin auren malaman kira'at. Allah ya ce wa idha suhuf, haka nan kuma idan takaddu, nushirat, aka buɗe su, aka yi publishing ɗinsu, kowa ya gansu, bayan da suna nan matsuwiya, an nannaɗe su. Da duka littattafan ayyukan mutane mala'iku suna naɗe su ne su aje su a sirrance, ba wanda ya san inda suke. Shi sa ba wanda ya san abin da na wane yake ciki.
Amma ranar alkiyama to za a fito da su a gansu, kamar da Allah yake cewa a cikin Yasin: wa kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ya ce kowane ɗan adam mun sanya mishi mai kula da shi, yana nan a jikin wayan shi, wato yana nan tare da wata na'ura da ke rikodin da abin da yake bai sani ba. Wa yawmal qiyamati fi quniki ko wa nukhriju yawmal qiyamati kitaban, ranar alkiyama za mu taɓa shi littafi, yalqahu manshura, zai gamu da shi ranar abu da zai gan shi a buɗe. Za a ce da shi ikra kitabaka, karanta da kanka ka ji abin da ke ciki, kafa bi nafsika yawma alayka hasiba, kai da kanka ka isa kai wa kanka hisabi a yau. Waɗansu idan suka ga abin da ke littafansu da kansu za su ruga da gudu su tafi wuta, sun san cewa ba su da tsira a rana. Kamar da kuma Allah yake cewa fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya wa huwa fi ishatin radiya. Wanda duk aka bashi littafin shi da hannun dama zai dinga ce ma ƴan uwan shi da dangin shi da abokan shi, ku zo karanta ku ga abin da ke ciki. Ha'um iqra'u kitabiya, ku ungwanan ku karanta ku ji abin da aka bani na sakamako na, inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, ina da tabbacin yau zan gamu da sakamako mai kyau. Allah ya ce fa huwa fi 'ishatin radiya, irin wannan yana cikin rayuwa mai daɗi. Shi kuma ɗayan fa, wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, zuwa ƙarshe. Yace wanda aka bashi hannun shi da hagu shi kuma zai dinga ɓoyewa yana cewa ya laitani lam uta kitabiya, kai cansa ina ma da ba a bashi ba, walam adri ma hisabiya, yace kai cansa ina ma da bai san me zai faru da shi ba. Shi kuma daga nan ya shiga cikin bala'i kenan. Ubangiji Allah ka tsare mu. Saboda haka za a baiwa kowa littafinsa ya buɗe ya ga abin da ke ciki, abin da ya aikata na alkhairi zai gan shi, abin da ya aikata na sharri kuma zai gan shi. Babu abin da za a rage, babu kuma abin da za a ƙara. Ko da ya kasance miskala habbatin min khardalin ataina biha jalla wa kafa bina hasibi. Ko da gwargwadon ƙwayar komayyar hatsi ce, Allah ya ce za mu zo da shi, kuma mu ne muka fi kowa iya hisabi. Ranar alkiyama Allah zai zo da komai da kowa ya gani. Wanda Allah ya so mishi hisaban yasira, kamar da hadisi al-Imam Muslim ya nuna, Allah madaukin sarki a inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukin sarki zai magana da kowa cikin bayi ba tare da mai fassara ba. Annabi ya ce wanda Allah ya so yi mishi hisaban yasira, sai Allah ya sa wani shamaki tsakanin shi daga shi sai shi, sai a gwada mai, Allah ya gwada mai ce ya kai bawana, kayi laifi kaza lokaci kaza, kayi kaza lokaci kaza, lokaci kaza ma kayi barna iri kaza. Sai an gama lissafa mashi da fukan shi keke da keke. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta idza ra'a an qad ahlaka ko uhlika, har sai ya cire rai yana ganin fa ya riga ya samu matsala ba zai taɓa tsira ba. Sai Allah ya ce mishi to ka kwantar da hankalinka, waɗannan ayyukan da kai na barna tun a duniya ai na rufa maka asiri, ba a san kana yin su, mutane suna maka kallon mutum sahihi, ba san duk kana yin wannan ka tobara ba. In na rufa maka asiri a duniya, to yau ma zan rufa maka asiri, ka je na yafe maka gabaki ɗaya. Sai Allah ya yafe ma bawansa duka waɗannan laifuka. To wannan shine fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Allah ka sa mu samu wannan rangwame. Wanda kuma Allah bai mishi alfarma zai mishi wannan ba, to sai a fara mishi da tambaya cewa me yasa ka aikata kaza. To shine man nuqishal hisaba udhib. Duk wanda aka kawo mai tambaya da sunan cewa me yasa kai, ba zai iya amsa ba. Amma wanda aka ce mishi an san kayi kaza amma kar ka damu, shine ya samu sauƙi. Allah ka sa mu samu sauƙin. Allah ya ci gaba da cewa wa idhas sama'u kushidat, sai kuma sama, wa idhas sama'u kushidat, za a ɗaye sama, shine kushi'a, kamar yadda ake ɗaye fata daga jikin dabba idan an zo mata fiɗa, to haka za a ɓare sama daga jikin inda take, kamar yadda ake cire fatar akuya daga jikinta ko fatar sa daga jikinta. Wannan a lokacin da za a canza kenan, kamar da Allah yake cewa yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was samawat, za a canza ƙasa kuma za a canza sammai su ma.
Haka inda Allah yake cewa a wani waje, wa yawma taqumu as-sa'atu, afwan, wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila, cikin Al-Furqan kenan. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamam, ranan da za a tsatsaga sama a farfasa ta, bil ghamami, da wannan hadarin da ke cikin ta za a tsatsage ta gaba ɗaya. Wa nuzzila al mala'ikatu tanzila, kuma a dosa sauko da mala'iku ƙungiya ƙungiya, za su dinga saukowa zuwa duniya sai sun cika ta gaba ɗaya. A wani waje kuma Allah yake cewa cikin Zumar, wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminihi. An ƙasa gabaki ɗaya, danki ɗaya Allah zai mata ranar alkiyama. Su ma sammai gabaki ɗayan su Allah zai na ɗaiɗaye su. Bayan an ɓare su ɗin, za a na ɗaiɗaye su, a kau da su gefe, sai a kawo wata sabuwar sama a saka a wajen. Shine ma'anan wa idha sama'u kushidat wa idha jahimu su'irat. Sai kuma wutar jahimu, ita kuma bayan an gama wancan hisaban yasira, an yi ma waɗanda za a musu hisaban asira, an yi munakashinsu, kuma an sa an taho da ita. Waji a yau idin bi jahannam. Mun ji a hadisi cewa dubban ɗaruruwan mala'iku ne za a sa su jawo ta daga inda take, tana ja suna ja, da ƙyar za su iso da ita filin alkiyama. Idan aka iso da ita kuma, sai a ƙara bulala mata abin da zai ƙara mata, abin da zai ƙara mata wato balbala. Sawa'un fetur ne za a zuba mata, me za a zuba mata, Allah shine mafi sani. Za a sa mala'iku ne su ci gaba da hura ta, ta ci gaba da balbali don ta ƙara tsorata kafirai da waɗanda Allah madaukakin sarki ya kaddara za su shiga cikin ta, cikin musulmai masu saban Allah. To shine za a yi mata haka. Abin da ake nufi da aljahim ita ce wuta wadda take da matakai daban-daban, wuta wadda ake bulalata da alwaqud, abin bulala wuta kamar kalanzir ko fetur. Sannan wuta kuma wadda ake iya bulalata da itace, wuta wadda ake iya bulalata da duwatsu, wadda ake iya bulalata da mutane. Duk waɗannan kuma da su za a ƙara mata waƙudu hannasu wal hijara. Abinda zai ƙara mata zafi, ya ƙara mata gwalewa, shine wato mutane da kuma duwatsu. Su duwatsun za a sa su ne a ciki don su ƙara mata zafi. Su kuma mutane kafirai 'yan wuta, kamar da makaranta a baya, Allah zai sa mala'iku su hura halittarsu, sai ya zamana haƙori guda ɗaya na ɗan wuta ya kai girman dutsen Uhudu, saboda wutar ta ji daɗin cinye su. Da kuma sai ta cinye shi ga baki ɗaya. Sannan kuma Allah ya ce baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Sai ta ƙone su, ta babbake sa, ta rasa abin da za ta ci a jikinsu, sai kuma Allah ya sake canza musu fata sabuwa don ta sake ƙona su. Allah Ubangiji ka tsare mu. Shine ma'anar wa idal jahimu su'irat, za a sanya mata ababen da za su ƙara mata cincirundu. Shi sa Allah yake mana tankiya yana cewa ya yi lazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Ya kun da kuka imani, ku tsare kawunanku da iyalanku daga wannan irin wuta. Wace irin wuta? Shine Allah ya ce wadda waquduha an-nasu wal hijara, cikin suratul Tahrim kenan ko? A wani je kuma Allah yake faɗa cikin Shu'ara, ya ce wa burzatil jahimu lil ghawina. Za a fito da ita wutar jahimu din ga wawaye wanda suka ki imani da Allah dan su ganta. Haka Allah yake faɗa mana cewa za a kora 'yan wuta, wani suƙul mujrimina ila jahannama wirda. Za a yi ta kora su kamar da ake kora dabbobi, sai an kai su gaba gida an shiga da su cikin wannan wuta saboda ainihin wato kafircinsu. Wannan wuta tun a bakin filin alkiyama, filin sakamakon, a nan za a fara gwalala mata. 'Yan wuta suna ganinta suna ƙara firgita, suna ƙara shiga cikin tashin hankali. Allah ka tsare mu daga wuta. Allah ya ce wa idal jannatu uzlifat. Haka nan ita ma aljanna, ita kuma uzlifat, sai a kusanto da ita. Az-zulfa shine alqurb, kamar yadda Allah yake cewa game da kafirai, suna cewa innama na'budu liyuqarribuna ila Allahi zulfa, kusanci. To za a kusanto da ita. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina a cikin suratul Ash-Shu'ara kenan ko? A uzlifatil lil muttaqina.
Lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. A wani waje kuma cikin Kaf Allah yana cewa wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Za a kusanto da aljanna, ba ta zama nesa da masu tsoron Allah ba, kurkusa. Da zarar an ce ku su shiga, babu wani damuwa ko wahala ko tsoron bata ko tsoron a wata matsala, nan da nan za su shige cikin ta saboda tana kusa da su. To haka za a kusanto da aljanna ita ma kusa da masu tsoron Allah. Allah ka samu na cikin da za mu rubuta da ita. Allah ya ce alimat nafsum ma ahdarat. To waɗannan duka aya ta 1 ɗin nan zuwa ta wannan ta 14 kenan ko? Dukkaninsu za ga suna da iza, iza, iza da ake ta maimaitawa, sharaɗi wanda an maimaita shi da yawa ne don a sa wa mutum shauƙi, wai meye zai biyo baya idan aka yi kaza, kuma idan aka yi kaza, kuma idan aka yi kaza, kuma idan aka yi kaza, har aka ambaci idan idan guda 14. Duk wannan shine jawabu cewa alimat nafsun ma ahdarat, rai ya san abin da ya zo da shi. Malamai suka ce an yawaita ne littashwiq. An ce Sayyidina Umar da ya karanta wannan aya, da ya zo daidai nan sai ya girgiza kai, ya ce lihadha ujriyatil qissa. Lallai saboda muhimmancin wannan abin da aka ambata nan, shi sa aka tsawaita wannan labarin, labarin da ake ta tun daga farkon sura, tun daga idan sama idan shamsu kuwirat har zuwa nan wa idan jannatu uzlifat. Dukan shi abin da ya sa aka kawo shi, alimat nafsun ma ahdarat, rai ta san abin da ta tara ta zo da shi ranar alkiyama. Za ta gan shi kai tsaye, gashi nan tana kallon shi, yana kallon ta. Kamar da Allah yake cewa yunabba'ul insanu yawma idin bima qaddama wa akhar cikin suratul qiyama. Ranan za a ba dan adam labarin abin da ya gabatar da abin da ya jinkirta. A cikin Ali Imran sai Allah yake cewa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Ranar da duk wani rai zai tarar da aikin da ya aikata na alkhairi gashi nan gaba gare shi, kamar da aka ce nan ma uhdirat muhdara, wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Abinda ko mutum ya aikata na barna, zai dinga fata yana gurin ina ma tsakanin shi da wannan abin akwai wani space mai tsayi, akwai wasu mitoci ko wasu kilomitoci masu faɗi. Law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana jan kunnanku akan kansa, wallahu ra'ufun bil ibad. Wannan yana cikin Alu Imran. To iya waɗannan ayoyin kamar da muka ambata su ne gaɓar farko game da sura. A cikinsu akwai fa'idoji masu yawa. Daga ciki akwai tabbatar da ranar alkiyama cewa gaskiya ce, da kuma bayani akan wasu abubuwa da za su faru a ranar alkiyama ɗin, waɗanda za su faru gab da kiyama da kuma bayan tashinta. Sannan a abubuwan da za su faru, in mun jumlace su, suna nuna mana cewa alkiyama ba za ta tsaya ba sai an canza wannan system ɗin da ke faruwa, system ɗin fitowar rana da haskenta, taurari da haskensu, zuwan duhu na dare da mayewar gurbinsa da rana take yi, da kuma rayuwa da aka saba ta yau da kullum, fafutukan nema da alkinta dukiya da faɗi tashi wajen ganin an samu, da haihuwa da mutuwa da aure da sauransu. Duk wannan abin da aka saba, to ba za a iya ci gaba da su ba a ranar da za su dakata ga baki ɗaya. Kasuwanci da aikin gwamnati da noma da kiwo da za su dakata. Saboda haka nizam na wannan rayuwa zai kawo ƙarshe ga baki ɗayan shi. Allah zai dakatar da shi a daidai wannan lokacin, sai kuma wani sabon shafi da za a buɗe shi ne na alkiyama. Sannan kuma a cikin mun ji cewa daga cikin waɗanda Allah zai kwatan musu 'yan haƙƙinsu a ranar alkiyama akwai 'ya mace da aka cutar da ita ta hanyar kashe ta bata da wata gani ba. Wannan koko da ya faru a jahiliya, to ina kuma ga in ya faru a musulunci? Kun ga wancan na jahiliya ne, li ayyi dhanbin qutilat na jahiliya ne. To ina kuma masu kashe 'ya'ya a nan a yanzu? Mace ta haihu ta wurgar, ko ta je ta yi aborting ciki, wata ma ba da sanin miji ba, ko ta je ta sha wani abu ciki ya lalace. Duk mata suna yin wannan yanzu, wata kuma da goyon bayan mijin. Ina makoman likitoci da ma'aikatan asibiti da quack quacks masu yin irin wannan aikin, yan ba na iya masu aikin zubar da cikkuna da masu ba da magunguna da masu kaza da kaza, duk ina ranarsu?
Suna cikin wanda za a tambaya, za a yi ɗau sakamako a kansu a ranar, za a rama ma waɗannan 'ya'ya da suka kashe. Bi ayyi dhanbin qutilat, zanubin mai taimaka. Za ka zama mu shiga tattaye mu, ba ƙaramin al'amari ba ne da mutane suke ɗauka kawai ai suna samun kuɗi, suna ta zubarwa da mata ciki. Yanzu har matan aure abin da suke yayi kenan. Ta riga ta tsara ga sanda za ta haihu, bai kamata haihu lokaci kaza ba, saboda ko ta ɗauki ciki kawai ba ta jin wani guilty, za ta je ta zubar da shi. Akwai kuma inda masu zubarwan suna jiranta, kuɗi za a biya. Tare da cewa fa har yanzu a dokan Najeriya fa zubar da ciki fa is a criminal offense ba. Har yanzu ba a yadda a asibitocin gwamnati, ba a yadda yana cikin treatment da za a bai wa ɗiya mace shine a zo mata da ciki ba, sai in ya lalace ko yana da wata matsala. Amma haka nan kawai dan raɗin kanta laifi ne fa a dokar Najeriya, balantana a doka Allah. Zaka duk wanda yake wannan ya san yana cikin waɗanda za a tuhume shi ranar alkiyama, kuma za a tambayi waɗannan rayukan da ya ta halakawa. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ku duba wata muƙarana da Alƙur'ani ya dinga yi tsakanin 'ya'ya da dukiya. La'utayanna malan wa walada. Haka almalu wal banun zinatul hayatid dunya. Da dukiya da 'ya'ya arziki ne duka daga Allah, kuma abin nema ne a gun ɗan adam, kuma abin jin daɗin rayuwar duniya ne, kuma abu ne wanda in ka kyauta da mu'amalarsa ranar alkiyama zai amfane ka. Su kuma 'ya'ya har aljanna ma akwai su, da Allah ya ce ya tufa alaihim wuldanun mukhalladun. Dan ka gane wato har ni'ima aljanna ba ta zama cikakkiya ba sai da akwai ƙananan yara suna kaiwa suna kawowa cikin aljanna. Ya tufu alaihim wuldanun mukhalladun bi akwabin wa abarika wa ka'asin min ma'in. To amma kaga mutane sun zo sun raba wannan ni'imar. Babu wanda ya yarda da kamfen nan a ce kada ya nemi kuɗi, amma ya yarda da kamfen nan a ce kada ya yaya. Ko kun gane bambancin? Qur'ani kuma ya haɗa su duka guda biyu, amwalin wa banin, amwalin wa banin, yana ambatan su wuri guda ɗaya, na maka cewa matsayin su ɗaya. Alheri ne idan ka yi aikin alkhairi da su, za su yi zama maka fitina da sharri idan baka yi abin da ya kamata ba. To amma duk mutane sun yarda da cewa ai ba sa buƙatar 'ya'ya, amma babu wani ta musu kamfe akan cewa ba sa buƙatar dukiya. Saboda haka mutane su dawo cikin taitayin su. Masu kashe 'ya'ya, tun daga kan matar take zuwa zama mata da ciki, da ma'aikacin asibitin da ke zubar mata, da mijinta da biya biya kuɗin zubar da ciki, da duk wanda yake da wani stake a cikin wannan zunubi yake ɗauka babba daga cikin zunubai na waɗanda za a fara yin sakamako a kansu da zaran an tashi alkiyama. So da haka sai mutane su tuba su dawo cikin hayyacinsu. Kuma wannan gaɓoɓi da gaskiya abin da muka ji shine sun karantar da mu darajar ɗiya mace a musulunci, da yadda Allah maɗauki sarki ya girmama ta, da yadda musulunci ya ba ta kyakkyawar kulawa, kuma zai bi mata haƙƙinta na cutar da ita da aka yi a lahira. To haƙƙin nan na rai, haka nan idan ma da wasu haƙƙoƙi da aka cutar da ita, kamar haƙƙin gado, maza su cinye gado su ƙi ba 'yan uwansu mata, shi ma za a tambaye su akai. Kamar haƙƙin tarbiyya ko makamantansu, an mutu an ban maka 'ya'ya mata ƙanne, ko kai ƙanin babansu ne, ka cutar da su, ka ƙi musu aure, ko ka cinye dukiyarsu, ranar aure ya zama babu abin da za a yi musu kayan ɗaki, ko ka ƙi biya musu kuɗin makaranta, da duk irin waɗannan rigingimu. Musulunci yau mace wannan ne saboda tana da rauni, tana da tsananin buƙata zuwa ga mai tallafa mata. Namiji yana iya ya surviving ko mun wahala, ko ya birkice ya zama ɗan duniya, ya zama ma mutane matsala tun daga kai da ka cuce shi har kowa ma. Amma mace ba ta iya zama irin wannan, in kuma ta zama za ta haifar da karisa babba a cikin al'umma. Abin da ta yi shine ta kuma ta zama fasika, ko ta zama karuwa, ko ta zama kawaliya, ko ta zama mara daraja, ta shiga cikin aiki irin na maza, ta zama woman leader, 'yan siyasa, ta dinga fitowa cikin maza ana kamfen da ita. Za ga ta canza ɗabi'ata, ko ta zama har ma ta zo tana tuka Keke NAPEP, a zuwa ana fiye ta a BBC Hausa, ana ganin wai ta yi daraja, alhalin kuma kaskanci ne gare ta. Saboda haka ana fatan musulmi su zama sun riƙe wannan tarbiyyar ta kulawa da ɗiya mata, su hana tura wannan samun wani window da za su zagi musulunci ta wannan ɓangaren, domin abin da muke yi na laifuffuka yake ba su dama har su ce za su zo suna da campaign na samun ma 'ya'ya mata darajar su, alhalin bai cikin abin da musulunci ya karantar. Laifukanmu ne mu musulmi Ko wasu al'ummomi ko wasu al'adu ko wasu ƙabilu, ba musulunci ne kawo wannan ba. Allah ya kyauta. Ina ganin za mu saurara a nan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba insha Allah, sai mu shiga ɗayan fallan na wannan sura, shine daga faɗin Allah "Fala uqsimu bil khunnas". Wataƙila mu samu mu kai ƙarshen sura a darasi na gaba insha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأبصارنا وأسماعنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله.
جزاكم الله خير.
مبارك فخرا حصول الختام، بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.